Jihar Dosso ta karɓi baƙuncin mai girma shugaban ƙasa General D'Armée Abdurrahman Tchiani a cikin faɗin ƙasarta yau Samedi. 'Yan ƙasa da yawa mutanen Doso sun fito domin su tarbe shi, sun nuna jin daɗinsu, sun nuna goyon bayansu da kuma fatan alheri akan General D'Armée Abdurrahman Tchiani, shugaban ƙasar Nijar gabaki ɗayanta. Idan kuna tuni, a watannin da suka gabata da yawa daga cikin 'yan adawa suna cewa ai Tchiani yana can ne kawai cikin Palais, bai ma hita cikin Yamai, bale ma ya shiga sauran jihohi na ƙasar Nijar. Sai yanzu gashi bakunansu suna nan rufe, saboda abin da suke tunani gashi yanzu ya zo ya faru. Abin da suke tsammanin cewa Tchiani bai iya yi ba, gashi yanzu ya fito yana kai ziyara jiha-jiha. Idan kuma Allah ya kai mu gobe Lahadi, zai kai ziyarar shi ne a cikin jihar Tawa. Mutanen jihar Dosso wasu sun ba da ra'ayoyinsu akan wannan ziyarar, su ne za ku ji yanzu.
Da irin waɗannan kalamai ne na gaisuwa, sanu da zuwa, lale marhabin da kuma jinjina, al'ummar Doso suka fito kwansu da kwarkwata, maza da mata, domin tarban shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdurrahman Tchiani. Kamar yadda kuke gani a bayana, haka ne a duk tsawon hanya fitowa Yamai zauke nan Doso, a garin Kwado, a Margobene da kuma birnin Bayero, ko ina al'umma sun fito sun yi cincirindo domin ganin shugaban ƙasa da kuma yi masa gaisuwa da fata alheri, kamar yadda za ku ji ta bakin wasu daga cikinsu da muka yi hira da su.
Muke yi muna gode ma Allah da ya kawo mana General Tchiani a Doso, tun da rana ce da mun ka jima muna jira. Sai yanzu Allah ya kawo ta, komi bai yi lokaci bai yi ba. Kuma 'yan Doso suna tare da shi dare da rana. Allah kama mishi babban niyyar nan da a gare shi, Allah ya kama mishi, Allah ya sa kuma ya cika wannan nuhin nashi na kama ma 'yan ƙasa. Yanda ya kama ya hiddo mu cikin matsalar da muke shekaru da shekaru, muna fatan Allah shi ƙara kama mishi Niger ta ci gaba. Tun da Niger ta jima cikin matsala, amma yanzu alhamdulillahi muke cewa komi ya zo daidai.
Alhamdulillah, tun daga mu tare da shugaban ƙasa, alhamdulillah, kuma ina sa ran da yau na za mu fara ganin shi insha Allah. Mun yi farin ciki sosai tunda dogon duci mun ka taho tare da sarki tarban shugaban ƙasa. Alhamdulillah, mun gode.
Muna farin ciki 100%, alhamdulillah, alhamdulillah, wanda mu samu gani yau gashi ya shigo jihar mu ta Doso, ai sai mun yi murna.
Muna ganin tele sai ganin gaban mu. Allah ya saka da alheri. Wallahi mun gode sosai.
Wallahi muna da farin ciki ƙwarai. Muna da murna shi taho garin ga magane shi gane mu. Saboda albarkar da suke gai cikin Nijar.
Kai kuma ha, ni za ka ce?
Ka ni ina farin ciki kashi 100%. Na ji daɗin hakan ga. Allah shi kama muna, Allah shi kama mai. Mun ji daɗi kashi 100% da zai gyara garinmu. Mun yi farin ciki, ƙwarai mun kai farin ciki.
A matsayinmu na 'yan ƙasa, yalle muna jin daɗin wannan zakkuwa da an kashe shugaban ƙasa zai yi nan ya ziyarce mu. Kuma dan shi na gaskiya muna cikin farin ciki, don saboda duk wanda an kace shugaban ƙasan ka zai zakkuwa ya ziyarce ka, ya taso shi da kanshi ya je har ya isko ka inda kake ya ziyarce ka, abu ne na farin ciki. Don haka muna nema ga dukkan 'yan ƙasa yau, duk wanda nan Doso, Allah ya samu kowa albarka, duk an so ka fito wannan tarbon, muna roƙo ga Allah ya sa a wace lahiya, a ƙare lahiya, shugaban ƙasa ya koma lahiya.
Yau muna jin daɗi, Tchiani zai zuwa Doso, mun zo kaf hayat ta zo ta tarbe shi.
Muna jin daɗi, muna alfahari.
Eh, muna alfahari da shi.
Muna goyon bayan shi.
Allah ya ɗaga shi.
Amin, amin. Muna jiran zawon shi.
Muna jiran zawon shi. Yau idan mu
Muna goyon bayan Tchiani, muna ƙaunar Tchiani sosai, muna son Tchiani sosai. Allah ya ƙara mu Tchiani. Allah ya aza shi bisa maƙiya, muna matuƙar alfahari da Tchiani.
To kamar yadda kuka ji, waɗannan su ne ra'ayoyin al'ummar Doso, ra'ayoyi cike da ma'ana, ra'ayoyi na godiya da Allah san barka, ra'ayi kuma na goyon baya ga shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdurrahman Tchiani, da gwamnati da majalisar ceton ƙasa game da jan ƙoƙarin da suke yi yau shekaru guda biyu kenan saboda ceton ƙasar mu Nijar da kuma haudata akan turba ta ci gaba, turba wadda za ta ba da 'yan Nijar damar rayuwa cikin kyaukyawan yanayi, walwala, arziki da kuma wadata.